Bauchi.
Bauchi. A tambayoyin Bauchi kuma, tambayar da ya sai ce alhikimata ɗin nan, ya ce tana nufin hadisi ne. Ya ce to me ake nufi da alhikima? Karanta mana wa anzalallahu alaikal kitab.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Sai ya ce wai alhikimata ɗin nan tana nufin hadisi ne, shine alhikimata. Sai muka ce ah, to in ko hadisi ne, ya ce to me take nufi in ba haka ba ne? Da Allah ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba, Allah ya sabkan maka da alqur'ani, sai ya ce kuma wal hikimata.
Wal
To in ka ce wal hikimatan nan hadisan su Bukhari da Muslim ne da sauran littattafan hadisi, su ne anzala Allah ya saukar. To mi malaman mustalahu suka zo yi? Malaman mustalahu su ne masu gyara hadisi, wanda za su tace su ce wannan hadisin da'ifi ne, wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Yanzu abin da Allah ya saukar shine suka zo suna gyarawa?
Kwarai ku.
Ya kamata mu tambaye ka.
Eh.
Abinda Allah ne ya saukar shine malaman suka zo suna gyarawa suna. To ya aka yi ba su yi Qur'ani ba? Da Allah ya tashi saukarwa sai ya saukar da ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, ɗaya akwai ɓanna, ɗaya babu.
Kwarai ku.
Ɗaya sai an tace, ɗaya kuma ba sai an tace ba. Kuma duka Allah ne ya saukar da su. Shine in Allah ya tashi saukarwa din, in aka tashi ba Jibrilu sai ya ce to ga abun nan guda biyu, sai Jibrilu ya zo da su ya ce to wannan magana Allah ce, ga ta nan na kawo maka, ita kuma wannan magana kace, ga ta nan na kawo ma, sai a tace sai a gyara ta, amma ita ta Allah gyararra ce. Haka aka yi kenan. Eh? Kuma ka san inda Allah ya kama su? Su da kansu suka ce annabi Luqmana, suka ce shi Luqmana ba annabi ba ne. Suka ce tun da Luqmana ba annabi ba ne, to sai kuma muka ga wata aya.
Kwarai ku.
Ta ce wala qad atayna Luqmana hikimata.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Allah ce mun ba annabi Luqmana hikima. Mu fassara a yadda ya kamata a fassara, wala qad ataina Luqmana hikimata, mun ba Luqman hikima. To naji tunda kun ce ba annabi ba ne, mun yadda ba annabi ba ne, mun yadda. To tambaya farko, ya aka bashi alhikimata?
Gaskiya ne.
Tunda ka ce wahayi ne. Kenan hikima a Qur'ani ma tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Annabawan nan duk Allah da yawa annabawa Allah ya masa magana ya ba su hikima, kuma ba su da Bukhari, ba su da Muslim. Allah ya ce shi annabi Dauda wa atainahu hikimata.
وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ce mun ba annabi Dauda hikima da kuma rabe magana. Kenan hikima tana zuwa da ma'anar rishin wauta, kishiyar wauta. Idan aka yi abu sai aka ce wannan mutumin ya yi hikima cikin abun nan, ya yi wauta kenan?
Bai wauta ba.
Bai wauta ba. In aka ce ya yi wauta, ya yi hikima?
Bai hikima.
Shi yasa aka ce yutil hikimata.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
يؤتي الحكمة. Allah ce Allah yana bada hikima ga wanda ya so. Wani wuri kuma hikima tana nufin hukunci, domin akwai hikam, akwai kuma hukumun. Jam'in shine hikam. A hakam akwai, a hakam akwai hikam. Wato akwai hikima, akwai kuma hukunci. To a nan Allah sai ya ɗauko wasu umarni a suratul Isra'i guda 25, umarni da hani. Sai ya ce to wannan abun yana daga cikin hikima shi ma. Shi yasa muka ce tana zuwa da ma'anar hukunci. Tun da aka zo da umarni ɗin nan da hani guda 25, sai Allah ya ce zalika mimma auha
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Sai aka jeranta wannan abubuwan a suratul Isra'i guda 25, aka ce zalika mimma auha ilayka rabbuka minal hikima. Wannan yana daga cikin abu na hikima da Allah ya saukar maka. In ka diba kuma wurin sai ka ga umarni ne da hani har kashi 25.
Kwarai ku.
Ina fata an gane. Tambaya ta nawa za mu yanzu?
Ta.